الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. باهك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya zagayo da mu wannan rana ta Talata 25 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442, kuma muna 9 ga watan uku shekara ta 2021. A kamar yadda muka ambata satin da ya gabata, za mu dakatar da karatun littafin Kitabul Kaba'ir sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon komowa bayan sallah don ci gaba da karatunsa. A littafin kuma da muka fara a daidai irin wannan lokacin a bara dangane da ibada ta azumi, mun yi guda ko karatu biyu a ciki, sai corona ta kori mutane. To za mu dawo a kansa insha Allah, shi ma mu ga me za mu iya tsinta kafin mu yi hutu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi mana jagoranci, ya yi mana gamdakatar ga faɗin daidai da fahimtar daidai da aiki da daidai. Kuma zan iya kiran wannan zaman zama na uku, tunda a can bayan mun yi zama na biyu. To tana yiwu bayan dai muqaddima da muka yi muka ambaci tarihin mawallafa littafin, mutum biyu ne suka taru suka rubuta shi. Mutum biyu, shekara 39 da ta wuce suka rubuta littafin. Akwai Salim bin Eid al-Hilali, akwai Ali Hassan Ali Abdulhamid. A lokacin Salim yana ɗan shekara 25 kamar da muka ambata. Shi kuma Ali Hassan yana ɗan shekara 22 a duniya suka rubuta wannan littafi. Amma a daidai yanzu da muke magana, wannan na shekara 64 a duniya, wannan na shekara 61 a duniya. To bayan wannan abin da muka yi, mun ambaci falalar azumi, shine farkon abin da aka buɗe da shi. Mun ambaci cewa azumi garkuwa ne, ko ma wani irin azumi. Azumi yana shigar da mutum aljanna. Ana cika ma masu azumi ladaddakinsu ba tare da ƙirga ba. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu: damshin baki da canzawar yanayin bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da ƙamshin almiski. Azumi da Alƙur'ani
Ƙur'ani suna ceton ma'abota su ranar gobe kiyama. Azumi kafara ne na kankarar zanubai, kamar kafarar aske kai a lokacin aikin hajji ko rashin damar ba da hadaya, sai azumi ya tsaya makwafinsu. Ana amfani da azumi wurin kafara ta kisan kuskure. Ana amfani da azumi wurin kafarar rantsuwa. Ana amfani da azumi wurin kafara ta kisan abin farauta lokacin da mutum ke aikin hajji yake cikin harama. Ana amfani da azumi wurin yin kafarar zihari. Sannan azumi Yana zama kafara game da kuskure da laifuffuka da kasawa da mutum ke yi a cikin gidansa game da iyalinsa da dukiyarsa da makwabtansa. Kuma mun ji cewa akwai waɗansu ƙofofi a aljanna, ko wata ƙofa ana kiranta Arrayyan, an tattale ta ne kawai don masu azumi. A zama na biyu muka ambaci falalar watan Ramadana shi kansa. Farko, watan Alƙur'ani ne. Na biyu, wata ne da ake ɗaure shaidanu, ake kukkuble ƙofofin wuta, ake bubbuɗe ƙofofin aljanna. Na uku, a cikin wannan wata akwai daren Lailatul Qadr. Karatu na gaba kuma ya nuna mana wajabcin azumtar Ramadan. Wanda ya tadawu'in alkhairi, to alkhairi ya tabbata gare shi. Wanda ya halarci wata daga cikinku na Ramadan, to wajibi ne ya azumce shi. Kuma muka yi karatu akan kwadaitarwa game da yin azumin Ramadan, don ana samun gafarar zunubai game da yin azumin, kuma ana karɓa ma mutum addu'arsa a matsayinsa na mai azumi, kuma ana ‘yantar da shi daga shiga wuta, kuma mai azumin zai zamo daga cikin siddiƙan bayi da shahidai. Kuma har wa yau muka ji tsoratarwa da firgitarwa game da shan wani abu daga azumin Ramadan da gangan. Sannan magana akan hukunce-hukuncen shi kansa azumi din, sai aka fara da tun kafin a fara azumin na Ramadana din, to akwai ya za a yi a tabbatar da shigarsa, shigar watan. Sai aka ce akwai ƙidanya watan Sha'ban, imma ya cika cif-cif 30 ko kuma a ga wata a lokacin da Sha'ban yake 29. Sannan mun ji hukuncin wanda ya azumin ranar kokonto, shin an ga wata ba a ga wata ba, bari dai ya azumin dan kada ya zamanto dai ya tashi haka nan. Shi ma mun ji hukuncinsa ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun ji cewa in wani mai shaida guda ɗaya matal ya yi shaida da cewa ya ga watan azumi, to wajibi ne al'umma in dai sun yadda da adalcinsa ko kuma adali ne, wajibi ne su yadda da ganin watansa, abin nan su ɗauki azumi. Sai gaba karatu na gaba wanda a cikin muka kwana shine yin niyya. Mun ji cewa wajibi ne a kwana da niyya ta yin azumin Ramadan. Wannan niyya da za a kwana da ita ta zamanto ta kullu tun kafin hudowar alfijir. Ma'ana ko farkon dare ka kwanta ba da niyya ba, ko baka ma san me ake yi ba, sai ka farka can lokacin da ake sahur, sai ka faɗa, ka tambayi mutane, aka ce maka ai an ga wata. To yanzu sai ka kulli niyyar ka cewa za ka azumci abin nan Ramadan. Kuma wannan kullin niyyar da kai yayi, tunda ka yi ta akan kari kan lokaci kafin hudowar alfijiri. Mun ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama la. Duk mutumin da bai hahada niyyar azumi ba kafin hudowar alfijiri, to ko ya azumin bai da wannan azumi. Mun ji inda manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama la. Duk mutumin da bai kwana da niyyar yin azumi ba da daddare, to baya da azumin ko ya azumce shi. To kuma mun ji cewa ita niyya din mahallinta shine zuciya, furta ta da lafazin baki bid'a ne. Nawaitu mina ne ake cewa saumu Ramadana. To in ka tsaya nan wurin ai ba a san na wace shekara ba, sai ka faɗi na wace shekara, kuma guda nawa za ka yi, da yake ta bayani. Na'am. Sai in azumin nafila ne, kamar yadda karatu ya gabata.
To gaba da za mu tashi shine al-qudratu manatu taklif, kamar yadda aka yi nuni. Iko shine maratayin ɗora nauyi, samun dama da iko. To ƙarƙashin wannan ne ake ɗora ma mutum nauyi. Idan baka samu iko ko dama ba, ƙarfin ɗauka, to kuma nauyi ya faɗi a kanka. To abin da malai yake so ya mana nuni kenan. Wa man adrakahu Ramadan, duk mutumin da Ramadana ya riske shi, wa huwa la yadri, alhali shi bai sani ba, bai san cewa Ramadana ake ciki ba, fa akala wa shariba, sai ya ci ya sha a wunin Ramadan. Thumma alima, daga nan sai ya gane cewa yau Ramadan, yau 1 ga wata, azumi bayan Allah ke yi. Falyumsik, to daga nan zai kame, ya kame daga cin abinci da abin sha. Wal yutimma sawmahu, kuma ya cika wannan azumin wannan wunin. Wa yujzi'uhu, kuma ya isan mashi. Wa man lam ya'kul, duk wanda bai ci ba, fala ya ta'am, to kada ya sake ya ci abinci. Ma'ana mutum ya waye gari bai ci abinci ba kuma bai niyyar yin azumi saboda bai san cewa yau ne azumin ba, sai ya sani, to kuma bai karya ba, to kada ya karya din. To wannan gaba ta cewa wa yujzi'uhu, ya isan masa, to akwai tsokaci a kanta. Amma lallai malaman sun yadda cewa duk mutumin da Ramadana ya riske shi bai san cewa wannan na Ramadana ba ne ba, sannan ya sani, to koda ya ci abinci ya kame sauran yini, kada ya sake cin abinci. Haka nan in ma bai karya din ba, ya dai kame wannan wunin ya kuma kai shi. To amma inda karatun yake shine, yanzu ya isan masa a matsayin cewa waɗanda suka kwanda niyya suka yi wannan azumi suka kai ɗaya, shi ma yanzu ya kai ɗaya. Nan masu littafi sun ce wa yujzi'uhu, kuma ya isan mashi, shi ma ya kai ɗaya, ko da ya ci da rana ya sha. Su me hujjar su? Wani mace wa tabyitun niyya la yakunu shartan fi haqqihi. Ai yanzu shi wannan kwana da niyyar yin azumi bai zamo sharadi a cikin haƙƙinsa ba, shi wannan mutum. Me yasa? Li'annahu lam yastati', saboda bai samu dama ba. Wace irin damar? Ta rashin sani. Bai samu sanin cewa wannan wunin shine na Ramadana ba. Shi wannan ba wai wancan wanda shi yana kokonto ba ne, za a ga wata ba za a ga wata ba, bari dai kawai ko mai mata fanjama fanjam, ya tashi da niyya, ya tashi da azumi, in ma an gani shikenan, in ma ba a gani ba dai shikenan. To wanda ya irin wannan azumi, shi an ambata bai da wannan azumi. A shi wannan yana da niyyar ya azuminsa da sauransu da komi da komi, amma shi ya tsinci kansa bai san cewa wannan wunin da aka shiga ba na Ramadana ne. To ya Allah, ko ya je wani gari ne, koko wani rashin lahiya ya kama shi ne koko, amma dai abin da mamaki a dawa kaza a yadda. To amma haka ya kasance, ya ce haƙƙinsa na ya kwana da niyya bai zama sharadi gare ga haƙƙinsa ba, saboda ai bai samu iko ba. Wa min usuli shari'ati al-muqarrara, yana daga dokoki na shari'a tabbatattu, annal qudrata manatu taklif. Iko wannan shine maratayin dora nauyi. In baka da iko ba za a rataya maka nauyi ba. Kaga wannan doka ce cikin dokokin shari'a. An Aisha radiyallahu anha qalat, sai suka ci gaba da ƙoƙarin kawo hujjoji kan wannan magana tasu. An karbo daga Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amara bi siyami yawmi Ashura.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi umarni da ayi azumin wunin Ashura. Falamma furida Ramadanu, amma yayin da aka farlanta azumin Ramadan, kana man sha'a sama wa man sha'a aftar. Sai zamanto yanzu Ashura ba dole ba ne, wanda yake da ya ga dama ya azumci Ashura, wanda bai ga dama ba kuma ba zai azumci Ashura ba. Me yake nufi da wannan hadisin ko suke nufi da shi? Su nuni akan wajabcin yin azumin Ashura a farkon al'amari. A farkon al'amari. Me dalili? Shine manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya umarni da ayi azumin Ashura. Wa an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala أن أمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم أن أذن في الناس أن من أكل فليصم بقية يومه ومن لم يكن أكل فليصم فإن اليوم عاشوراء. حديث سلمة بن الأكوع رضي الله عنه يتي النبي صلى الله عليه وسلم يا أمرتي ونمتن daga kabilar Aslam ya je ya yi kuwa cikin mutane cewa duk wanda ya ci abinci wayewa garin nan to ya cika ya yi azumin sauran yinin, wanda kuma ya kasance bai ci ba ma to ya dai azumci wannan yinin saboda yau ita ce Ashura. Shi ma duka wannan sai muka nuni akan wajabcin me azumin Ashura, kuma a cike nuni akan cewa wanda ya ci to ya azumin sauran yinin. Kaga ma'ana shi wancan ya yi azumin, ai ya ci abinci saboda bai san wannan wunin azumi ba ne. Saboda haka wancan abin nan nauyi na cewa ya kwana da niyya ya faɗi a kansa saboda ai bai sani ba. Fa hadha yawmu Ashura, wannan wuni na Ashura kana fardan, da dole ne farali ne yin azumin Ashura, summa nusikh, daga nan sai aka shafe hukuncin ya zama ba farali ba. Wa qad umiru an yamsakuni fi nahari, an umurce su su kame, yumsiku su kame bakin su fin nahari da a wunin ranar, wa anna zalika yujzi'uhum, kuma wannan wunin ya ishe su, kamewar da suka yi ya isar musu. Wa Ramadan, to kaji ne suka yi istinbadin karatun nasu ko kiyasin, suka ce ai Ramadan fardun, ai shi ma farali ne kamar yadda wancan yake farali a lokacin. Wa hukmul fardi la yataghayyar, kuma hukuncin farali baya canza. Mun ji gaba ta farko ko? Wa khalafa ba'd ahli al-ilmi, amma sashen wasu malamai sun saba da wannan fatawa, su kan su malaman sun kawo haka. Wa qalu, suka ce bal alaihi alqada, a'a ramuwa na kansa, amma fa da ya fahimci cewa yau ne Ramadan zai kame, zai kame har sauran yini ya kai ƙarshe, amma kuma bai zama azumi ba domin ana bin shi, shi zai rama shi. Bai kwana da niyyar yin azuminsa ba, saboda haka yanzu shi ba azumi yake ba, alfarmar Ramadana ce ta sa zai shiru, zai kame. Wa Ashura lam yakun fardan, suka ce abin da azumin Ashura bai zamo farali ba, ba farali ba ne ba. Wa alam akhal iman, ka sani ya kai dan uwa mai imani, anna majmu'al adilla, wannan maganganun su ne kuma lallai matattara da lallai, yubayyinu anna sawma Ashura, suna bayyanar da lallai azumin Ashura kana wajiban, da wajibi ne, li thubutil amri bi sawmihi, saboda tabbatuwar umurni da horo cewa a azumce shi, kama fi hadithi Aisha, kamar da yake hadisin Aisha da muka gabatar. Summa ta'akkada al'amru, daga nan ma sai umurnin ya ƙarfafa bi ziyadati ta'kid, ta hanyar ƙarfafa, ta hanyar ƙara ƙarfafawa bin nida'il am, Abin nan na kira na gaba ɗaya na kowa da kowa, inda aka umarci wani ya je ya faffaɗa ma mutane cewa wanda duk abin nan ya ci abinci ya kame a sauran wuni. Zuwa aka farfaɗa ma mutane. Summa ziyadatuhu aidan, daga nan ma sai aka daɗa ƙarfafa wannan umarni bi amri man akala bil imsak, an umarci wanda ya ci abinci a wunin to ya kame, kama fi hadithi Salamat ibn al-Akwa al-Anif wanda aka gabatar da su, wa hadithi Muhammad bin Sayf al-Ansari qala, yace kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana fi yawmi Ashura, a wunin Ashura, fa qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace mana: asumtum yawmakum hadha? Tambaya, shin kun azumci wannan wunin naku na yau? Qala ba'dhum na'am, sashen waɗansu suka ce eh, muna azumin yau Ashura. Wa qala ba'dhum la, wasansu kuma suka ce a'a, mu dai gaskiya ba ma yi ba, musamman ana yi ba. Qala, sai yace fa atimmu baqiyata yawmikum hadha, to ku cika, ku waɗanda ba ku yi din, ko kun san ana yi ko ba ku san ana yi ba, ku cika wannan sauran wannan wunin naku na yau, ku cika shi, ma'ana ku cika shi da matsayin azumi, ku kame bakinku. Wa amarahum, ya umarce su an yu'zinu ahlal arud, su sanar da mutan arud, su ne qural Madina, ƙauyuka na garuruwan birnin Madina, din na ƙauyuka, a ji a gaya musu an yutimmu baqiyata yawmihim hadha, su cika sauran wannan wunin nasu na yau, ko da sun ci abinci a cikin wunin, to su cika shi da kamewa matsayin suna azumi. To sai ya ce duka waɗannan dalilan sun ƙara ƙarfafa cewa ai azumin Ashura dole ne, wajibi ne a wancan lokaci. Wa yaqta'u tadarab al-aqwal qawl ibn Mas'ud, yace babban abin da zai yanke wannan cin karo na maganganu din shine zancen Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, yace lamma furida Ramadan, yayin da aka farlanta azumin watan Ramadan, turika Ashura, sai aka ƙyale azimtar Ashura a matsayin farali. Wa qawlu Aisha, da zancen Aisha radiyallahu anha aidan ita ma, falamma nazala Ramadanu, yayin da Ramadan hukuncin azumtar sai sauka, fa kana Ramadanu huwa al-farida, sai Ramadan ya zama shine dole, shine farali, wa turika Ashura, sai aka ƙyale Ashura. Abin da ake nufi da an ƙyale, wani aka kwafe da shi aka maye da shi, to ashe wanda aka kawar din da farali ne, tunda wanda aka maye da shi shi ma yanzu farali ne. Ma annahu, tare da cewa in ji malam, ma turika istihbabu saumi Ashura, ba wai an bar mustahabbanci na azumin Ashura bane, ba cewa wai azumin Ashura mustahabbi bane, a'a, to an jaye wannan, yanzu a daina azumin Ashura, ba haka ake nufi ba. Bal al ijma'u ala istihbabi, a duk malamai sun haɗu baki cewa yin azumin Ashura mustahabbi ne, ba dole bane ba, mustahabbi ne. To kenan da farali ne aka kawo da farlancin nashi aka kawo Ramadan, sai kuma ya ci gaba da zama a matsayinsa na azumi amma mustahabbi. Kama naqalahu al-hafiz, kama yadda al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin littafin shi al-Fath al-Bari kenan ko Fathul Bari, mujalladin sa na 4, shafi 246. An Ibn Abd al-Barr fata'ayyana annahu baqin, sai ya zama dole cewa ai abin nan azumin Ashura yana nan wanje. Fadalla anna al-matruk wujubuhu, sai ya nuni akan cewa abinda aka bari shine wajabcin yin Ashura, ba shafe yin azumin Ashura gaba ɗaya ba. Wallahu a'lam. Wa qala akharun, wata magana ta uku ma, yanzu mun ji magana guda biyu ko cewa wanda bai samu dama ba, dukkan ta ne ake wannan magana. Wasu suka ce idza kana fardan faqad nusikh, to in har Ashura da farali ne, to ai an shafe shi, an shafe shi. To tunda ko an shafe shi, wa nusikhat ma'ahu ahkamuhu, to hukunce hukuncen da suka shafe shi ma duk an shafe su. Kaza abin da wasu suka ce. Saboda haka in har haka ne a maganar tasu, ba za a buga kiyasi da Ashura din akan Ramadana ba. Wal haqqu, malamai masu littafi suka ce amma abin da yake tabbas na gaskiya, Anna ahadith Ashura, lalle hadisan azumin Ashura, dallat ala ashiya, sun yi nuni akan ababe kamar haka. Na farko, wujubu saumi Ashura, sun yi nuni akan wajibi ne yin azumin Ashura a da. Na biyu, anna man lam yubayyit niyya fi sawm al-fariida, cewa duk mutumin da bai kwana da niyya a azumin farali ba, qabla tulu'i al-fajr, kafin hudowa alfijiri, li jahlihi, saboda jahilcinsa, saboda ma'ana bai san cewa wannan wunin na Ramadan na wannan farali ba ne ba, to lam yufsid sawmuhu, azuminsa bai ɓaci ba. Haka hadisan Ashura suke nuni. Gashi wasu sun tashi su san cewa wannan wunin ne na azumin Ashura ba, an umarce su su cika sauran wunin a matsayin azumi, wanda bai nuna ba a nuna cewa azumin su bai yi ba. Saboda haka ya nuna cewa azumin su yayi, an umarce su cika sauran wuni, to kenan azumin bai ɓaci ba. Na uku, anna man akala wa shariba thumma alima, shi ma wanda ya ci ya sha sannan ya san cewa wannan wunin na azumin ne, amsaka baqiyata yawmihi, ya kame sauran wuninsa har ƙarshe a kai da shi, wala qada alaihi, babu ramko a kansa. Wannan shine abin da hadisan Ashura suke nuni akai. Wal mansukhu, da ake cewa an shafe, to abin da aka shafe huwa al-awwal, shine na farko cikin waɗannan abubuwan guda uku da hadisan Ashura suka yi nuni a kansu. Me aka shafe shine wujubu sawmi Ashura, wajabcin yin azumin Ashura, amma ba shafi na biyu ba, ba shafi na uku ba. Wa asbaha mustahabban, Ashura yawa ya gari ya koma mustahabbi, kama qaddamna, kamar yadda muka gabatar. Wala yalzamu min nusqihi nasxu baqiyati al-ahkam, bai lizamtar da cewa dan an shafe wajabcin shi kuma ya zamanto wai an shafe sauran hukunce hukuncensa. Wallahu a'lam. Wastadallu, sun kafa hujja su masu wannan magana, bi hadithin akhrajahu Abu Dawud, ga lambar hadisi na, wa Ahmad, Imam Ahmad, ga lambar hadisi na, min tariqi Qatada, ta hanyar Qatada, an Abdurrahman bin Salama an ammihi, an karbo daga Abdurrahman bin Salama daga amminsa, anna Aslama atat nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Larabawan Banu Salama sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce musu: sumtum yawmikum hadha, yawmakum hadha, kun azumci wannan wunin naku na Ashura? Qalu la, suka ce a'a. Qala, sai ya ce fa atimmu baqiyata yawmikum hadha, ku cika sauran wannan wunin naku, wa qaduhu, sai kuma ku ramka shi can gaba. To sai ya ce ga hadisin suka dogara da shi, amma kuma wa hadha hadithun da'if, wannan hadisi ne da'ifi, ba a gina dalili akan shi, ba a gina hujja a kansa. Fihi illatani, a cikin shi akwai illa guda biyu. Akwai jahalatu Abdurrahman bin Salama, shi Abdurrahman bin Salama din da ke cikin isnadin hadisin ba a ma san shi ba. Qala fihi adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya ambata game da shi a cikin littafin shi Al-Mizan, Mizan al-I'tidal, mujalladi na biyu, shafi na 567, ya ce la yu'raf, ai ba ma san wane ne Abdurrahman bin Salama, ballanta na a dogara da maganar shi, ba a san shi ba ma. Wa qala al-Hafiz, shi ma al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa cikin littafin shi At-Tahdhib, ya ce haluhu majhul, shi ma ga mujalladi ne 6 shafi 239, ya ce majhul, ba a san shi ba, ba a san halinsa ba. Wa awradahu Ibn Abi Hatim fil Jarh wa Ta'dil, a cikin littafin Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim, mujalladi na 5 shafi 288, shi ma ya ambata, ya kawo shi, ya ce walam, da ya kawo shi, walam yadhkur fihi jarhan wala ta'dilan, da ya kawo shi shiru yayi, bai kawo aibi gare shi ba, kuma bai ce mutumin kirki, bai addala shi ba. Aibi na farko kenan, cewa ba a san shi ba, illa ta farko kenan. Na biyu kuma wa fihi aidan an'anatu Qatada fa innahu mudallis, a ciki kuma akwai an'ana ta Qatada. An'ana tana cikin abin da ke sa ba a karɓa hadisi, saboda me shi ya tafka magudi yake.
An'ana ta isnadi, akwai an'ana ta matani, akwai an'ana ga sunan dai kala kala an ka koma ga malaman fanni din. Wannan Qatada bin Di'ama. To malamai dai sun tattauna kan wannan qadiyya, bai kamata mu wuce ba. Dalilan masu wannan littafi ya su sun tabbatar da kiyasin da suka yi ko kuma an ma gabace su akai, cewa in mutum bai san wannan wuni na azumi ba ne ba, to sai ya sani, ba wai yana kokonto ba ne, a bai ma sani ba kwata-kwata. To shi maganar ka ce ya kwana da niyya, dama wannan magana ta faɗi a kansa. To yaya wannan azumin nashi da ya kame bayan ya riga ya san cewa wannan wunin na azumi ne? To su a karatun sun tafi cewa wannan sauran wunin da ya kame azumin shi yayi. Su kuma jumhurin malamai suna gani sam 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 azumin shi bai yi ba. Waccan ka'ida ta manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda bai tattara ya har hada niyya ta yin azumi da daddare kafin fitowa alfijiri ba, to bai da azumi. Ƙarara ba ta da ɗaukar kwana da kwana-kwana kanta suka tsaya. Duk wanda bai kwana da niyyar yin azumi ba, sawa'un bai san wannan wunin haka ba ne ko shakku ya kwana da shi, to bai da azumi. Hatta babban malami Ibn Taymiya rahimahullahu yana cewa shi ma ya haɗa irin waɗannan maganganun, sai yake ganin cewa a ta fuskar dalilai to ba abin da zai lizumtan ma wanda ya yi irin haka cewa ya ramka azumi. Babu dalili, saboda ramkon da zaka ce ya ramka yana buƙatar dalili. Musamman ya ce ai ba sakaci mutumin ya yi ba, ba wai tsayawa yana wani nazarin cewa ko gobe azumi ko ba, bai da ma wani abin nan wani nauyi ko taklif a kansa da zai zanto ya ɗauki wannan. Kawai bai sani ba, bai da masaniya kwata-kwata, saboda haka bai sakaci ba. Ya ce dan bai yi niyya ba, ai ita niyya tana bin ilimi ne, tana bin sani ne, sai ka sani sannan ka niyyata. To bai sani ba. Ya ce shi kuma Allah subhanahu wataala bai ɗora mu kowa sai abin da yake ya ɗauka. Allah bai ɗora mu kowa ya niyyaci abin da bai sani ba. To ta ma za ka yi kai niyya abin da baka sani ba? Ya ce shi ko wannan sanin bai tabbata sai a tsatsakin rana, ma'ana da rana kata ya sani. To yanzu sai ya niyyata cewa azumi zai yi, ya ci gaba da azuminsa. To ka ce ya kawo ramko can gaba ya ramka wannan azumin, ya ce to ana buƙatar dalili. Ya ce to in ko ba dalili, sai ke ce amma kuma ita ma fuskar cewa kada ya ramka din tana da mafuskantarta, tana da dalilinta. Fuskar da ta ce ya ranka din ma tana da dalilinta. Kuma ƙarshe ya cike da magana cewa amma ya ramka din shi ya fi gewayewar laifi. Shi kanshi Shaykhul Islam bin Taymiyyah ya ce in ya ramka din shi ya fi gewayewar laifi. Har wa yau kamewa da aka ce da kuma a ramka ɗin, abinda zai lizimtar da shi shine ai saboda bai yi niyya kafin fitowa alfijiri ba. Duk mutumin da bai niyyar yin azumi kafin fitowa alfijiri ba, sai kuma ya waye gari gobe lokacin na azumi ne, to wajibin shi ne ya kame. Kuma sannan na biyu, bai niyyar yin azumin ba, to kuma zai ramka shi, saboda ya kwana ba da niyyar ma ya azumi ba, zai ramka shi. Wani ita ce magana da malamai suka fi komawa a kanta. Suka ce in ku kuka ce a'a ai yayi kamun baki har zuwa ƙarshen Ramadan, ai ƙarshen wuni, to ai matsayin shi shi yayi azumin rabin wuni kenan.
Ana azumin rabin wuni ne? To shi wannan ya azumin rabin wuni, in kuka ce ba sai ya ramka ba, in an yi 29 to shi ya yi 28 da rabi, in an yi 30 shi ya yi 29 da rabi. In ko dama wannan kamewar ko ɗaura niyyar yin azumin bata zamo ba sai gab da faduwar rana fa, kuka ce kuma ba zai ramka ba, to kenan idan aka yi azumi 29 shi nawa yayi? 28. Ana azumi 28 ne shari'ar musulunci, kuma yana lami lafiya ba sabon musulunta ba. Lantana ce ya dora daga yadda abin nan ya samu. Shi yasa malaman suka ce kawai ya ramka wannan azumin ya kuɓuta, ma'ana ya sauke nauyi, ya ɗebe shakku, kuma ya giyawaye makansa laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Waqtu sawmi, yaushe ne ake yin azumi? Kana ashabun nabi al'ummi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummi sun kasance idan kana ahaduhum sa'iman, idan ɗaya daga cikinsu yana azumi, fa hadara al-iftar, sai lokacin buɗe baki ya zo, ya kuluna wa yashrabun, suna cin abinci suna sha, ma'ana suna buɗe baki, wa yatuna nisa, kuma suna zakke ma iyalinsu, ma lam yanamu, da sharaɗin ba su yi bacci ba. Fa idza nama ahaduhum, in ɗaya daga cikin su ya sake ya barci, qabla tanawulihi ta'am al-asha, tun kafin ya ci abincin dare, bai buɗe baki bai samu ya je bacci, to lam yahilla lahu an yaf'ala min dhalika shay'an, bai hallata gare shi ya aikata irin wannan, ma'ana ba zai ci abinci ba har wa yau, ba zai sha ba, ba zai ci ba, ila mithliha, har zuwa gobe kamar wannan lokaci. Wannan shine farkon al'amari. Duk in aka kai buɗe baki, to kana da damar ka ci abinci, ka buɗe baki, ka ci ka sha, har ka je ma iyalinka ma, idan ba kai kwanta kai bacci ba. Amma kana kwantawa kai bacci, to ko ba kai buɗe baki ba, to ba maganar kuma sake sa ma kanka abinci sai gobe kamar yanzu, saboda lokacin ko sahur ma babu, sai dai ta zarci. Fa wasi'atuhum rahmatu rabbikal aziz wahhab, sai tausayi da rahama da jin kan ubangijinka mabuwayi mai baiwa sai ya zo ya mamaye su, ya yalwata gare su. Farakhasa lahum bidhalika, sai Allah subhanahu wataala ya musu rukhsa, ya musu sauƙi. Fa farihu, sai suka yi murna, suka yi farin ciki. Yufassilu dhalika alhadith alati, wannan hadisin da zai zo shine zai warware maka wannan magana. An albara radiyallahu anhu qala, an karbo daga Bara, Allah shi kara masa yadda, ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance, idza kana ar-rajulu sa'iman, idan mutum ya kasance yana azumi, fa hadara al-iftaru, sai buɗe baki ya zo, nan ya rubuta faqama, panama ne, panama qabla an yaftura, sai mutum ya kwanta ya yi barci kafin ya buɗe baki, to lam ya akul lailatahu, wannan wunin nashi ba zai ci komai ba, wannan daren kai ba zai ci komai ba, wala yawmahu, haka wunin sa na gaba ba zai ci komai ba, hatta yumsi, har sai ya maraita gobe an kai buɗe baki. Wa inna Qais ibn Sirma al-Ansari, lalle Qaisa al-Qais ko kuma Qais bin Sarmat al-Ansari ko Sirmat al-Ansari, kana sa'iman, ya kasance yana mai azumi. Falamma hadara al-iftar, lokacin da buɗe baki ya zo, atam ra'atahu, sai zo wurin iyalin shi, wurin matarsa. Faqala laha, sai ya ce mata, a indaki ta'am, ko kina da abinci? Subhanallah. Ko matar shi yake tambaya, akwai abincin da za a ci na buɗe baki? La ilaha illallah. Qalat, tace la, tace wallahi babu, walakin antaliqu fa atlubu laka, sai dai bari in tafi in samo maka, in nemo maka. Matar shi, bari in tafi in samo maka. Wa kana yawmuhu Ya'mal, ya kasance a wannan wunin nashi haka ya wuni yana aiki. Fa ghalabatu aynahu, sai idanun shi suka rinjaye shi, sai bacci. Ta tafi wurin nemo mai abinci, ko da ta dawo, fa ja'at imra'atuhu, mata shi ta zo, falamma ra'atuhu, tana ganin shi yana ta sharara bacci, qala, sai ta ce khaybatan lak, wallahi ka shiga uku, taɓewa ta samu. Falamman tasafa naharu, haka yayi tazarce saboda biyayya malam, saboda biyayya da imani, haka yayi tazarce, babu da baki ba sahur. Da gobe garin Allah yayi yana matsayin azumi, da rana ta take rabi, ghushiya alaihi, sai ya suma, sai ya suma. Subhanallah. Fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka ambata ma annabi sallallahu alaihi wasallama labarinsa. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya daga Allah ya ta sauka: uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. An hallata muku bayan da ba a hallata muku ba, an hallata muku a daren azumi, to an hallata muku tarawa da iyalanku wanda da ba a hallata muku ba. Fafarihu bidhalika, suka yi murna da haka, farhan shadidan, murna mai tsanani. Wa nazalat, kuma ta sauka ita wannan aya: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ku ci ku sha a cikin dare, da kun kai lokacin buɗe baki to ku yi ta ci ku yi ta sha, babu hani, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har farin zare ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, min al-fajr, na al-fajr. To wannan sai ba su dama, shikenan an baka dama daga buɗe baki duk lokacin da ka samu abinci ka ci har zuwa alfijiri. Wa inna hadhihi ar-rahma ar-rabbaniyya, lalle wannan rahama da jin kai na Allah Ubangiji, allati afraghaha ar-ra'uf ar-rahim, wanda Allah ar-ra'uf mai tausayi mai jin kai ya kwararo ta ala ibadihi al-mukhbitin, a bisa bayinsa masu mai da'a, alladhina qalu, waɗanda suka ce ma Allah sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji kuma mun yi biyayya, ghufranaka, muna neman gafara ka, rabbana, ya ubangijin mu, ilaikal masir, makoma kuma tana abin da makoma tana nan gare ka ya Allah. Tuhaddidu ma'alima yawmis siyam. To wannan rahama da wannan jin kai din yana iyakance wato alamu na wunin azumi, lokaci na wuni da za a yi azumi a cikin shi kan shi wunin. Ibtida'uhu, tana iyakance yaushe za a fara, wantiha'uhu, da kuma lokacin da za a kare. Wa annahu min tabayyunil fajr, ana farawa ne daga bayyana alfijiri, ila idbarin nahar, zuwa juyawa bayan wuni. Wa iqbalul layl, ko iqbalil layl, da kuma fuskantar dare. Wa tawari qursu shamsi fil hijab, da kuma ɓoyewar kaskon rana a cikin hijabinta. Da zara a garinku kaskon rana ya shige kuka daina ganin shi, to lokacin kaiwa azumin ku yayi. To menene al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad? Menene farin zare da bakin zare da aka ambata? Cewa ku yi ta cin abinci, ku yi ta shan abin sha cikin dare har sai zare fari da baki sun bambanta gare ku. Indama nazalat al-aya al-anifa, yayin da waccan aya ta dazu ta sauka, amada ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sashen sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai suka nufaci ila iqali aswad, zuwa ga wata igiya baka, wa iqala abyad, da kuma igiya fara. Suka ɗauko irin igiyoyin da bai bai da suke ma dabbobi, raƙumansu da shanu su, sai mutum ya je kinkimo fara da baka. Faja'aluha, sai suka sanya su ta wasa'idihim, ƙarƙashin fulansu, matashin kansu. Aw yarbituha ahaduhum fi rijlihi, ko kuma ɗaya daga cikin su sai ya ɗaura wannan igiya din a kafarsa.
Walam yazal ya'kul wa yashrab, bai gushe ba da ya zo zai ci abinci kawai zai ci, zai sha abinsa zai sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har sai ganin su karara da ido ya bayyana gare su, ya gane cewa to wannan igiya guda biyu yanzu ga fara nan ga baka nan, to lokacin kamewa yayi. An Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala, yace lamma Adi ibn Hatim radiyallahu anhu yana cikin da suka musulunta daga ƙarshe-ƙarshe kafin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai yace lamma nazalat hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, lokacin da ta sauka, ba wai ta sauka yana nan ba, ta sauka bai nan, dan ko da ta sauka bai musulunta ba, kamar da tarihi ya nuna. Saboda haka an karanta mai ita shi. To yayin da aka karanta mai hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, yace amattu ila iqalin aswad, kawai sai na nufaci wata igiya baka, wa ila iqalin abyad, na nufaci wata farar igiya, faja'altuhuma tahta wisadati, sai nazo na sanya waɗannan igiyoyin ƙarƙashin filo na, faja'altu anzuru fil layli, na kama kallon su cikin dare, fala yastabinu li, ba abin da ya bayyana gare ni. Faghadautu, sai na waye gari ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama, fa zakartu lahu dhalika, sai na ba manzo labari, nace to ni na aje igiyoyin, ni ban ga wadda ban ga hora da baka ba, kuma har gari in Allah yi ya waye. Qala, sai yace innama zalika sawadul layli, ai ana nufin bakin dare ko duhun dare, wa bayadu annahar, da kuma haske da farin wuni, shi ake nufi. Lokacin da dare zai bada baya, wuni ya fuskanto, za su haɗe, za a ga sauran duhun dare ga hasken wuni suna haɗuwa. To a daidai wannan lokacin shi ake kira alfijiri. A daidai wannan lokacin zaka daina cin abinci. Wa an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya, Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu yace yayin da wannan aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Qala, sai yace fa kana ar-rajulu, sai namiji ya zamanto, idza arada as-sawma, in yayi nufin zai azumi, rabata ahaduhum fi rijlaihi al-khayt al-abyad, sai ɗaya daga cikin su sai ya kulla a kafafunsa guda biyu farin zare ko farar igiya, wal khayt al-aswad, da bakar igiya. Fala yazalu ya'kulu wa yashrab, ba zai gushe ba yana ta cin abinci yana shan abin sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har sai ganin su da idanu ya bayyana gare shi karara. Fa anzalallahu ba'da zalika, daga baya subhanahu wataala sai ya saukar da minal fajr. Kaga ya nuna minal fajr kadai aka saukar, aka aiko mala'ika su kutum da guda da wahayi, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo da minal fajr, aka ce to a sanya ta cikin wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, yanzu sai a ce min al-fajr. Fa'alimu, daga nan ne suka sani annama ya'ni bidhalika al-layl wan nahar, ana nufin dare da wuni, su ne ake nufi da wannan farin zare da bakin zare. Wa ba'da hadha al-bayan al-qur'ani, bayan wannan bayani na Qur'ani, wal faid rabbani, da kwararar baiwa ta Ubangiji, faqad bayyana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ma ya bayyana li ashabi, ga sahabbansa, hadda tabayyuni, iyakar bayani, wasfan, asiffance, bima la yaɗu majalan, ta inda ba bar wani fage ba, li shakki, dan shakku, awul jahl, ko jahilci. Walillahi darul qa'il, mai fada Allah ya mashi gamdakatar, da yake cewa walaysa yasihhu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Yace babu wani abu da ya inganta makwakwalwa, a ce wani ƙwaƙwalwa mai hankali ce, in dai har tana buƙata a ce mata to ga dalilin cewa wannan wuni ne, wannan rana ce. Sai ya ce wannan dole ke tunanin haka ya kasa bambanta dare da wuni, to a kai shi kawai asibitin mahaukata. Alfajru fajrani, ko na zamu kwana tun da yau mun ka fara, sai mu kwana nan, sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi cewa alfijir da ake magana fa, to alfijir kala biyu ne, akwai makaryaci, akwai mai gaskiya.
Hadha wallahu muwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon riƙewa da aiki da shi. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, ya sha da tasirinsa a cikin zakatunmu. Na'am.
Mutum da ya niyyar zai tafiya kamar gobe, sai yau kuma bai tashi da niyyar azumi ba, to yadda garin ya waye sai azumi, to ya tafiya ta fasu. To kuma a gurin tambaya ta a gurin, menene hukuncin shi in ya riga ya ci abinci da safe, idan ko bai riga ya ci ba, menene hukuncin shi?
Shi ne karatun da muka wuce. Ya kwana ba da niyyar yin azumi ba kwata-kwata. Saboda haka yanzu da ya tashi kuma abin da zai yi ya fasa, sai ya kame wunin Ramadan, kuma wannan azumin na wannan wuni baya da shi, dan bai kwana da niyyar azumi ba. Shi ne amsa. Wallahu a'lam. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.